Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwanci, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, ko inda kake sayar da shaddodi, ko inda kake sayar da atamfofi, ko inda kake sayar da takalma, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko inda kike sayar da atamfofi, ko shaddodi, ko takalma, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu zai karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, Sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. To bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Astaghfirullah wa atubu ilai, subhanallah walhamdulillah, astaghfirullah wa atubu ilai, subhanallah walhamdulillah, 1111, 1111. To haka mutum zai yi shi kullum tsawon kwana 7, kullum tsawon kwana 7. Astaghfirullah wa atubu ilai, subhanallah walhamdulillah, 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum ya yi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, a irin mutanen Nijar, Libya, Kamaru, Burkina Faso, Ghana, Algeria, Togo, Mali, irin Central Africa, duka muna muku fatan alkhairi, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma da 'yan uwa da suke nan Najeriya da wanda suke garuruwa mabambanta, gabaki ɗaya muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mana alheri gabaki ɗayan mu. Bisalam.